To me yake jawo zina a tsakaninmu? Cakuɗa da mata, ganin tsiraicin mata ko a makaranta ko a kasuwa ko a ma'aikata, sana'a. Matukar namiji zai rinka haɗuwa da mace, yana ganin budurcinta, yana ganin fitinar da ke jikinta, ƙirjinta, yana ganin gashinta, yana ganin kaza. Yarinya za ta tafi aiki, ta caɓa ado, ta saka matsatsen kaya, duk abin sha'awar jikinta. Haƙura, gobe ya gani ya haƙura, jibi sai ga yana neman ta. Shedan sai ya zo ya ƙulla kawai, shikenan sai a je a taɓarna. Da sun ɗanɗana ɗaya sun ji daɗi, sun ci gaba. Ikhtilat, taro maza da mata, a cakuɗa maza da mata da sunan taron makaranta, da sunan taron ma'aikata, da sunan taron kaza. Abun tausayi, yau har makarantunmu na islamiyya ma zuwa muna haɗa maza balagaggu da mata balagaggu. A azuzuwanmu, a makarantunmu, muna haɗa balagaggun mata da balagaggun maza, wanda haramun ne. Al-ikhtilat, al-khalwa, keɓanta da mace, mutum ya shiga wuri daga shi sai mace shi kadai, shaidan ne na uku, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Illa kana shaitan salisuhuma, face sai shaidan ya zama shine na ukun su. Fi a tele, kallon blue film, kallon kaza, kallon kaza, kallon fim ɗin Hausa, mata balagaggu suna rawa, suna bayyana tsiraicin, suna rawa da mawaƙinsu a ciki suna rawa. Duk wannan hanyoyi ne na improving, promoting zina fil ummatil islamiyya, ciyar da zina gaba. Da ya gani a hoton nan yayi sha'awa, sai ya je nemo wata, sai lalata ta. Wanda yau wannan ana ganin burgewa ne. Mata su yi ta yawo ba hijabi, mata su ƙi lullubi, mata su ƙi kamewa, hira da maza haka kawai. Wannan duk asbab ne da fitan a cikin wannan al'umma. Ku gyara, mu gyara. Addini ya hana mu wannan.